Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 15. Zaune take ta yi zaman dirshan a ƙasan ɗakinta, ta rasa me yake mata daɗi. Ƙofa aka turo, jikinta ya bata shi ne. A fusace ta ɗago, jin ƙamshin turarensa ya gama haɗe ɗakin. Farar shadda ce a jikinsa, an mata aikin baƙi, sai farar hula mai ratsin baƙin, fuskarsa a washe kamar gonar auduga. Uwar gida ran gida, uwar gida sarautar mata. Ya faɗa cike da daɗin baki. Ba tanka masa ba, don tana buɗe baki wataƙila zagi ne zai fito. Ni zan tafi sai da safe, ya ce yana ajiye mata leda ɗaya da yake ledoji biyu ne a hannunsa da ya shigo. Yana fita ta cilli da ledar kaza da lemukan. Ta kai ce ya ƙara cika mata zuciya. Tana ganin ita ana ta ranar amarcin ko ta tabara bai kawo mata ba, amma shine yau za ta ci albarkacin kishiya? Yadda ta ga safiya haka ta ga dare. Kuka kuwa ta yi har ta ƙoshi, sai dai a cikin ranta tana ta ƙudurin sabon shirinta. Don ko sai ta mayar da amaryar ta fita da kafafunta, don ya Abdul nata ne ita kaɗai. Amarya da ango an yi kwanan farin ciki cike da farantawa juna. Sun yi matuƙar murnar kasancewa tare. Misalin ƙarfe 9 suka sauko daga saman benen, hannun sarƙe da na juna. Sanye suke da shadda baka, sun yi anko kasancewar su farare ne, sai ta yi mugun karɓar jikinsu. Amaryar kyakkyawa mai zubi da tsari na halitta, ta sha ɗaurin ɗan kwalinta, gashin kanta da ɗan tufke jelarsa ya sako gadon bayanta. Riƙe yake da ƙugunta da ɗaya hannunsa, ɗayan kuma yana riƙe da ɗaya hannun nata. Ji suke baya so a fagen masoya. Hidaya wacce bakin kishi ya hana ta sakat, sai ta baro fat ɗinta ta nufi fat ɗin ya Abdul ɗin. Tunda yanzu ya koma nasa, ya bar saman fat ɗin da take. Zuciyarta ce take ta mata saƙe-saƙe akan wai har ƙarfe 9 bai fito ba, sun ma raina mata hankali. Babu zato suka ga an bankaɗo musu ƙofa, wacce ya Abdul da ya daga masallacin asuba bai kulle ta ba. Bega sun bata bayani, tana shigowa sai ta mutu da tsaye. Ganin sake da hannu, sannan yana makale da ƙugunta da ɗaya hannun nasa. Sai wani ƙamshin turaruka ne mai daɗin ƙamshi yake tashi a falon. Wayar ta da take hannunta wacce ke ta fama kiran Husna tun jiya bata shiga. Tana dab da shiga falon ta danna kiran Husna. Ashe dai kiran ya tafi kuma wayar tana ta ringin. Hakan ya daidai da fara ƙaran wata waya da take nan kan kujera kusa da inda suke tsaye. Ya Abdul ɗin ne kaɗai ya juyo fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita kuma amarya bata iya juyowa ba, sai ta ƙarasa gaban kujera ta ɗauki wayar ta da ake ta kira. Lokacin kiran ya riga ya katse. Sannan da ta juyo, bayan angon nata ya mata shamaki da ganin uwar gidan nata, wacce bata taɓa ganin ido da ido ba, sai a yau take sa ran ganin ta. Tana dab da ƙarasowa, ya Abdul ɗin ya ɗan kauce, sai kuwa amarya da idanuwanta suke kan fuskar Hidaya da ta yi mutuwar tsaye, hannunta riƙe da waya. Idanunta suna ta kallon ƙasa, da alama dai ganin tsayen nan ya daki zuciyarta, kishinta ya motsa. Taku ɗaya biyu amarya ta yi, ta ɗaga hannunta ta ɗora akan kafaɗar Hidaya. Da sauri Hidaya ta ɗago, tana so ta ga Abdul ɗin ne ya dafa ta, me zai ce mata? Shin yana da bakin magana ne? Amma sai ta samu saɓanin tunaninta. Akan fuskar da idanuwanta ya sauka, sai ta kusan samun taɓin hankali. Tsabar ruɗin da zuciyarta da ƙwaƙwalwarta suka shiga. Sai dai tunaninta ya tsayawa wuri ɗaya, saboda ta lura akwai bambanci da fuskar take zato. Sai dai kamar an tsaga kara. Wannan tafi waccan haske, kuma waccan tana da faɗin fuska, sannan wannan fuskar ta doguwa ce. Hidaya, ki daina wahalar da kanki wajen kira na a waya, domin kuwa gani na dawo kusa da ke. Kin ga wayar da ke ta kira a hannuna. Sunana Husna, Amina ki ta online. Ina so ki sani mu biyu iyayen mu suka haifa, wato mu yan biyu ne. Ni ce Hassana ake kira na da Husna, ita kuma Husaina. Da ni kike chatting, da ni kike waya, da ni kike yin komai. Amma ba ni kika gani ba. Ran da kika ziyarce ni gidan ƙanwata Husaina kika je, kuma da ita kuka haɗu ba da ni ba. Bakin Hidaya tamkar ƙofar gari haka yake a buɗe, saboda mamakin da aka kashe ta da shi, wanda tana tunanin tunda ta zo duniya ba ta mamaki irin na yau ba. Amarya ta ƙara taku ɗaya sannan ta ce, Na kamu da son mijinki ne tun lokacin da kike baje sirrinki a faranti. Kika kwashe komai kina faɗa min. Kin san zuciya ba ta da ƙashi. Sai na ji ina ma ni ce Allah ya bani ni'imar samun miji irin shi. Komai cikin faɗa min sirrinki ke yi wanda ya dace da wanda ma bai kamata a ce kin faɗa ba. Har san da nake wa mijin kenan ku a cikin zuciyata bila adadin. Sai dai kash auren wanne a kaina shi hana na aiwatar da komai. Kwatsam wata rana sai na kama Hamid ya kama mace gidana. Lokacin na tafi Kano ganin gida. Da yake mu 'yan asalin Kano ne, to Usaina ta a Kano take aure, ni kuma ina Abuja. Ban san da shi dawowa ta ba, da yake bayan na tafi ya zo Abuja. Sai a ranar na gane ashe manemin mata ne, bukatarsa kawai yake biya a waje da matan banza, shi yasa ni yake hana ni hakkina. A ranar na nemi saki, da yake ba damansa ne ba, akwai sauwaƙe min. Aka har na gama iddata, ke kuma kina nan kina ta baje min sirrin mijinki, wanda kullum yake ƙara min kwaɗayin son auren mijinki mai nagarta Abdulhakim. Kwatsam, kika ga na ɗora tallan wasu takalma na wata ƙawata a status, kika ce min kina so. Lokacin da kika yi order da zaki karɓi kayan naki, sai kika turo min lambar mijinki a matsayin shine zai zo ya karɓar miki. Kin ga sai na samu tsuntsu daga sama gasasshe.
Husaina ta da ita muka shirya komai don ganin na cimma burina. A ce dai faɗuwa ta zo daidai da zama. Shi ma kina bashi labari na, haka ya kamu da suna ba tare da ya sanar miki ba. Ko da na kira shi na sanar da shi wace ce ni da ƙudurina a kansa. Shi ma sai bani labari na da cewa ya amince da ni. Har da nuna min dama yana jin labari na a wajenki. Daga nan muka kulla alaƙar soyayya wacce ta kai mu har ga aure. Kin ga kenan yanzu sai mu ƙara ɗamara zama aminan juna tun daga mu ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ta kai ƙarshen maganar tana ta kallon Hidaya da ta mutuwar tsaye. Hawayen nadama yana ta sintiri akan kumatunta. Husna, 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 kenan shuka nake a idan makwarwa, ina kiwon ɗan damisa a matsayin ɗan mage? Ina ta fankamar kishi ina hangen kar wasu shigo min gida, ashe dai bono na rufe ƙofa da ɓarawo? Hidaya ta faɗa hakan a cikin zuciyarta. Ta kasa haɗa kalmomin da za ta yi magana da su wajen wannan gagarumar cin amanar da mijinta ya mata da kuma wacce ɗauka aminiya ta yi mata.
Karkarwar labban da suka shiga yi, haƙoranta suna ta gwarwa da juna. Hatta numfashinta sai ta je na barazanar ɗauke mata. Shin wannan wani irin mugun mafarki ne? Wannan ya kamata a ce ta farka, don ba za ta jure irin wannan mafarkin ba. Idan kuwa har ta farka, duk da kasancewar mafarki ne, to tabbas sai ta rabu da aminiyar ta Husna. Hannu ta sanya ta wanke kalar da hannun Husna da yake gefen kafaɗarta. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafafunta da suke ta rawa, ta nufi gaban ya Abdul ɗin da yake ta langabar da kai, fuskarsa cike da annuri. Hannunsa duka biyu ta kama. A cikin rauninta da ya bayyana a magana ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ya Abdul, dan Allah na roƙe ka, ka ɗauko ruwa mai ƙanƙara ka sheƙa min, domin ka kuɓuto da ni daga wannan mummunan mafarkin da nake, kada zuciyata ta buga." Ta faɗa tana ɗan juyawa ta kalli Husna da ke ta sheƙin gyaran amarci da ta sha. Fatan nata tamkar ba a ƙasar baƙaƙe take rayuwa ba, sai sheƙi take ta yi. Dama tana samun kulawa komai a rayuwarta, kulawa miji kaɗai ta rasa. Ido ɗaya kanne tare da zame hannuwansa daga riƙon da ta yi masa. Ya ɗora su akan kafaɗarta, ya jijjiga da ƙarfi tare da faɗin: "Idanunki bi Hidaya, babu wani farki da ke yi. Ni ɗin ne dai na aure Husna, kuma ka ta kora miki bayani da bakinta. Kin san kuma dai Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ai tafi daɗin sauraro." A ofile ta hankaɗa shi, ya zama ya ɗauke hannayensa da kafaɗin nata, cike da mamaki yake kallonta, dan ya zata ta fiye da haka ma. Wani irin kukan kura ta yi, babu zato babu tsammani, sai gani ta ɗane kan Husna, ta riƙo wuyanta da hannu bibbiyu. Cikin zafin nama ya ƙarasa gurin, tare da ƙoƙarin ƙwato amaryarsa daga hannun uwar gidansa, domin ya ga Husna ta kasa ko kataɓus, dan ta shaƙu sosai. Yana fusge ta yawanci kalar da ita gefe, tare da rungume Husna yana rarrashinta. Hidaya ko sai nishi take tamkar zakanya ko wanda ya tseren gudu a daji. Kirjinta yana ta sama yana ƙasa. Tsabar kishin da yake a zalzalarta ji take matsawar aka barta za ta iya ajalin Husna. Domin ita ko a tarihi ta daɗe bata ji wanda aka munafurta aka ci amana kamar ita ba. Husna ko sai ta rushe da wani irin kukan kissa. Dan dama ta san arna wai an saci zanin mahaukaciya. A yadda Hidaya take da mugun kishi, za ta iya abin da ya fi haka ma ga kishiyar da bata sani ba, bare kuma ita da take ganin cin amana ta yi. Bayan kuma kaddara ta ce ta zo a haka, amma ta san akwai badakala. Amma ta sa a ranta ita babu gudu babu ja da baya. Ita dai babu boka ba malam, amma sai ta gwammace kiɗa da karatu. Ya Abdul, ni Hidayarka da kake ƙauna tun ina zanin goyo? Ni Hidayarka da nake ƙanwarka, iyayenmu uwa ɗaya uba ɗaya, ni da nake aurenka kafin ita, amma ka zaɓe ta sama da ni ka fifita ta a kaina. Ni ka hankaɗe ni, ita kuma ka suturta ta a jikinka. A dake ni a hana ni kuka. Hidaya, ki sani, batun yan wantaka ki ajiye shi a gefe. Yanzu ku biyu ne matana, babu wani bambanci a tsakaninku. Saboda na ƙudiri niyyar zan yi adalci a tsakaninku. Sai dai wacce tafi kyautata min da girmama ni, za ta fi matsayi a zuciyata. Ya faɗa babu walwala a fuskarsa. Miƙewa ta cike da mamaki. Ita kam yau mamakin da ake kashe ta da ita yawan sa ya tumbatsa. Yanzu kana nufin bare ya fi ɗan uwa kenan ya Abdul? Amana ta fa kuka ci. Kuma har da kai, kuma in ce kai ne jagora a wajen hakan. Amma har kana da ƙarfin halin fifita ta a kaina. Ta ce tana nuna kanta da ɗan yatsa. Hawaye kuwa dama su gudun su kawai suke yi, don yau ba ranar tsaye da su ba ne. Dan abin ya haɗe mata 10 da 20. Ga kukan kishiya, ga kuma kukan aminiya matsayin kishiya. Hobbe, wuya na ciwo. Husna ta katse shi yana shirin yi wa Hidaya magana. Baki sake Hidaya take kallon su. Har lokacin Husna tana kwance jikin ya Abdul tamkar kyanwa ta samu nintsimemiyar katifa ko bargo. Sorry Hayati, ke fa matar doctor ce, zan baki magani. Kamar ta banka musu fetur da ashana haka take ji a zuciya tana ta tuƙuƙi. Wai sunan ta san Antarabiya kawai yake kira da shi saboda matsayin Antarabiya da kuma san da yake mata, amma shi ne yake kiran Husna Amiyarta da sunan hakan? Haka na nufin ya bata matsayin Antarabiya kenan? Matsayin da ta tafa bata samu amma bata samu ba? Saboda tsananin soyayya da ke wa Antarabiya da boka ma ce masa sai dai a bar ya Abdul da soyayyarsa dan ba zai iya fitar da ita ba ko ya manta da ita. Amma sai kashi wata banza ta zo ta taka matsayin ita tana zaune. Ni ba maganin asibiti ba, magani na soyayyar ka ce.
Tamkar faduwar aradu haka Hidaya ta ji kalaman Husna. Lalle Husna kisa da kisi suna gare ta. Ita sai ta ji ta fara ma tsoronta. Sannan sai ta fara kokonto akan cewa anya Husna halayenta na zahiri ta faɗa mata ko dai tana da wani hali ɓoyayye. Ta san tana da haƙuri kuma ta san babu ruwanta, tana da sanyin hali. Amma sai gashi tana mata gashin kuma cikin ruwan sanyi tana gasa mata zuciyarta. Mashuciya maci amana mayaudariya. Wallahi cuta ta kika shiga jikina kika aure min miji, ban yafe miki ba. Hidaya ta faɗa tana rushewa da wani kuka na takaici. Husna jikinta ta zame daga jikin ya Abdul. Ta tako zuwa gaban Hidaya mai kuka har da majina ta ce, "Hidaya, ban cuce ki ba. Har yanzu kina nan a matsayin aminiyata kuma Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan ƙawarki ko kuma aminiyarki. Na haramta miki wannan matsayin har abada. Ba ke kaɗai ba, har duniya ta naɗe na haramta wa kowace mace matsayin wannan a wajena." Ta katse ta a zafafe tana aika mata kallon tsantsar tsana. Idan tana cewa wai ashe ba taɓa haɗuwa da Husna ba, da ƙanwar Husna suka haɗu, kuma wai ashe tun asali hoton Husaina ne ta tura mata, sai ta ji tabbas an yi wasa da hankalinta an kuma raina mata wayo. A wajen ki kenan, ni a wajena ba zan taɓa sauya miki wannan sunan ba. Dan ki tsamo daga halin ƙaƙanika na auren mijin da bai san darajar ya mace ba, mazinaci. Wato kin ɗauko daga rana zuwa inuwa. Kin sa na auri miji managarci inda zan samu kulawa. Ni ma ne farin ciki kamar kowa. Ta yaya zan manta da wannan halaccin? Kika cin amana dai. Ki ɗauka hakan ne ma. Kuma na san iya matsayina na aminiyarki ne da muka haɗu online na ci amanar ki. Ke kuma amanar wa kika ci? Amanar ƴar uwarki ta jini fa kika ci, wacce take ƙaunar ki da gaskiya. Da a ce kafin an tarbiyya ta aure ya Abdul, ta san kina son sa. Wallahi na yi imani da Allah ya tabar miki shi Hidaya, saboda ƙaunar take miki. Amma ke sai kika kasa haƙura, sai da kika di yadda kika aure shi a lokacin ƙasa ta riga ta rufe mata idanu. A maimakon ma ki bari dafa mutuwa ta ragu daga cikin zuciyar mijinta, shin da za ta da duniya ta ga kan ya za ta ji? Baki tsaya a nan ba, hatta yadda ko ba ke kika auri ubanta ba, albarkacin ƙaunar da uwarta da ubanta suke miki, da ki riƙe amana ki riƙe ta, amma kika dinga zaluntar ta. Shin Allah zai baki da zaluntar marainiya ko cin amanar ƴar uwarki? Baki san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kai sai an maka ba? Ina so ki sani, ko da ban aure Abdul ba, to dole sai Ubangiji ya nuna miki iyakarki ta hanyar mijin naki auri wata. Ki gode wa Allah ma da Allah ya sa ni ce, dan ni bana nufin ki da sharri, kuma in kika amince za mu zauna lafiya. In kika butulce kuma zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina na nuna miki kishi na a ruwan sanyi. Menene amfanin bayyana sirri? Faɗa sirri ba shi da wani amfani bare rana. Na amince na bankaɗa mata sirrin mijina. Ko maganin mata na sha sai na fayyace mata sunansa, sannan dai da ke maganin ki a wajen mijina. Sirri na babu wanda ban faɗa mata ba. Kuma yanzu ta zo min a matsayin kishiya bayan ta san komai nawa. Bin malamai da bokaye babu wanda na rage mata. Komai zan yi sai ta sani da ita muke yi. Da ita muke ta kokawa akan maganar kishiyar nan da za a mu. Muke ta ƙoƙarin samun mafita don daƙile auren nan. Ashe ban sani ba ita ce kishiya. Tabbas rashin sani ya fi dare duhu. Da na sani har in koma ga Allah ba zan daina yin shi ba. Da a ce za a dawo da bayana, da na ɗinke bakina na saka masa linzami ba ma zare ba. Hidaya ta ce a zuciyarta. Ni da ke babu zaman lafiya, zaman kishi yanzu aka fara. Banza wadda bata san darajar aminci ba. Hidaya ta faɗa tana shan matar Husna. Tun ta hankaɗa ta bisa tsatsai sai ta faɗi, kanta ya bugu har da jini. Ya Abdul cikin fushi ya ɗaga hannu ya wanke ta da mari. Husna ta sauri ta taso tana janye shi ta ce, "Me yasa ya Abdul? Ba yanke hukunci cikin fushi. Yanke hukunci cikin fushi yana zubar da kima da nagartar mutum. Domin zai iya yanke abin da zai yi zo yana da na sani. Dukan mace ba shi da wani alfanu. Ka rabu da ita, ko me za ta kishi ne ke damunta, ka mata uzuri please." Ta kai ƙarshen maganar ta tana haɗa hannayenta waje guda. Ga jinin goshinta yana ta ɗan gangarowa. Munafuka, wallahi Husna na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki har abada. Yanzu ke da nake miki tanin ku. Dan kin zama sanar da mijina ya mare ni. Ta ce tana dafa kuncinta tare da nuna ta da yatsan hannunta da wayarta take riƙe. Mu zuba maganin da kuɗin halakka fasa, wallahi babu gudu babu ja da baya. Ta faɗa tana juyawa za ta fita. Shi kuma ya Abdul tuni haura sama don ɗauko kayan da zai mata aiki da shi a goshin. Ƙarshen alewa dai ƙasa, kuma rabin ƙarya kan zama ƙwararre ne. Da ma kin dogara da Allah, kin watsa da mummunar ɗabi'a ki ta zuwa wurin boka da malamai don shirka kike yi. Ni kuma da Allah na dogara. Husna tana faɗa mata haka ta juya ta nufi sama. Hidaya waiwayowa ta yi tana kallon bayanta har ta ƙurewa ganinta. Zuciyar tana ta mata zafi da suya. Tana ta dana sanin komai ma da ya haɗa ta da Husna. Ina amfanin a ce kishiya ta san duk wani sirrinka. Da sauri ta baro part ɗin, tana tafiya tamkar ta hantsila. Lokacin da taho za ta je part ɗin, tana jin ciwon an mata kishiya ne. Amma yanzu ta baro part ɗin, zafi biyu ne yake nukurkusarta. Ga na an mata kishiya, ga amincin da yake tsakaninta da kishiyar.
Tana shigowa falon kicin ta nufa. Wuƙa ta ɗauko sabuwa dal tana ta sheƙin sabunta. Ki je ki caka musu, sai kuma ki caka wa kanki. Dan idan kika kashe su babu mai barin ki a duniya, ke ma kashe ki za a yi. Tana kallon wukar, zuciya tana ta saka mata haka. Idan Husna ta mutu lokaci guda, ai ban ma rama abin da ta yi min ba. Gwara dai na bari na damƙa mata kashinta a hannu. Wallahi ko zan yawo tsirara sai na juyar da rayuwar Husna sama zuwa ƙasa, wato up and down. Na mayar da rayuwarta daga dama ta koma hagu. Da ni take zancen, da kafafunta za ta bar gidan nan. Ai zan nuna mata faɗa da aljani ba daɗi. Da kaina ba za ta ƙara sha'awar cin amanar wata ba. Sai na nuna izina ga mata maciya amana kamar ita. Ta faɗa tana yin cilli da wuƙar, ta juya buguzun buguzun ta shige ɗakinta. Wayarta ta fara dannawa, duk wasu lambobin Husna sai ta goge su. Sannan ta shiga group ɗinsu na manyan mata. A lokacin ana ta hira, kowa tana ta koɗa mijin nata da yadda ya mata ajiya. Kowace a ciki tana ta ƙoƙarin ta nuna nata mijin ya fi ji da ita. Ta ja wani uban tsaki da tuno cewa a kwanakin baya ita ce wacce aka fasa wa kai. Ita ce wacce tafi kowa samun kan miji. Amma yanzu sai gashi an daɗa ta da ƙasa, an ci mutuncinta. Da bata yi niyyar sanar da su cewa an mata kishiya ba. A ganin ta hakan zubar da ajinta ne. Amma yanzu da kishiyar ta kasance a cikin group ɗin take, dole ta faɗa musu don ma a cire mugun iri daga group ɗin. Wato Husna take so a yi removing ɗinta. Rubutu ta fara, tana cinye ta ga shigowar saƙon Mima, ga abin da ta rubuta. Uwar gida is typing. Hakan ya nuna wa Hidaya cewa Mima tana gani tana typing. Kwafa ta yi a ranta kuma tana faɗin cewa in dai maza ne kuma suna zuwa kanku. A haba, yake ne ma ki sabo. A gidan na ai babu wacce ke auren mijin wata ko kuma wacce aka aure wa miji. Ki wa bakin ki tsarki mana. Saƙon wata ma ya shigo. Wa ba ku da labari jiya mijin Hidaya ya gwangwace da amaryarsa? Mima ta faɗa tana tagging ɗin Hidaya. Gaba ɗaya group ɗin sai kace mai da hayaniya. Wasu na ta ƙaryata Mima. Dan a ganin su ko za a yi wata kishiya to banda Hidaya. Dan a yadda take ta turo hotunanta da bidiyon mijinta yana ƙaunarta, babu mata yadda za a yi mata kishiya. Abin ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk abin da suke tana ta kallon saƙonnin suna shigowa. Sai dai ita bata dakata da nata rubutun da take musu ba. Wanda a cikin saƙonta tana ta musu bayanin yadda suka ɗinke da Husna a private. Suka zama tamkar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Har kawo yadda maganar auren mijinta kutso kai cikin rayuwarta. Da yadda suke ta kai kawo akan auren har zuwa yau da ta yi mugun gani da Husna a gidanta a matsayin kishiyarta. Ta rufe da faɗin ta yi wasa da hankalinta wajen bayyana mata hoton ‘yar uwarta da kuma ziyartar da ta yi. Ta kuma su bayanin shammata da ta yi wajen ɗaukar lambar mijinta da ta rubuta a jikin saƙon da za a kawo mata. Tana gama ta musu tagging Husna. Salati wasu suka shiga jerowa, wasu kuwa suna ta luƙa ashar, kowa albarkacin bakin sa yake faɗi. Mima kan magana ta da ke ta, amma ta tuna yadda Hidaya ta yi mata butulci, ta zaɓi Husna a kanta, sai ta fara turo mata emojis na dariya. Tana nan a kwance sai ta jero emojis sama da 20, sannan ta biyo ta da stickers na dariya kala-kala kafin ta shiga cewa, "Kai, wannan abu ya yi kyau, abin ku tuwo na mai na, ai wannan shi ake kira ƙarshen aminci, wato aminiyarka ta dawo kusa da kai. Ga zare ga wata kenan, Allah ya bar zaman tare." Wasu suka yi Mima ca, nan ta faɗa musu yadda Hidaya ta yi mata. Hidaya tana zaune tana share hawaye, ganin babu wanda ya mata ƙwaƙwaran magana akan za a cire Husna daga group ɗin. Sai ta tagging admin ɗin akan magana da ta turo. Admin ko tana online ta ga an yi tagging ɗinta a group. Ta buɗe ta ga abin da yake faruwa. Jajantawa kawai ta ita ce Allah ya ba da zaman lafiya. Nan Hidaya ko ta ce ba ta san haka ba sai an cire Husna. Muna zaune ne a gidan nan muna gabatar da abubuwa don ganin bamu da hawan jini akan maza. Da haka duk abin da ya faru wanda ba a group ɗin nan aka aiwatar da shi ba, to mu babu ruwan mu a ciki. Tunda a private ku kulla kawancen ku, ni ba zan cire ta ba dan baya cikin dokokin group ɗin nan. Nan Hidaya ta sauka daga WhatsApp ɗin, zuciya tana ta mata ƙuna, tana da na san riƙe waya ma a rayuwarta gaba ɗaya. Umma tana zaune ta doka uban tagumi, abin duniya duk ya ishe ta na kishiyar da aka shammace su da ita. Ƙarar wayarta ta shigo, ta doka uban tsaki. Sai ta ji kira yana ta shigowa, ana ta ƙara maimaita kiran. Sai ta ji ana ta ƙara maimaita kiran, sannan ta duba ta gani. Ganin sunan Hidaya sai ta ɗauka. Tana ɗauka Hidaya ta rushe da kuka. Umma sai hawaye shar na tausayin ‘yar tata, ganin ta kasa hana a yi mata kishiya. Daure Hidaya, kishiya babu daɗi. Haka na ji a ranar da Hajiya Baturiya ta tare ta kwana a ɗakin abban. Umma ta ce tana ɗan jan hanci, dan sai ta ji tamkar yanzu ne abin yake faruwa da ita, saboda ɗaci da baƙin cikin da ta ƙunsa a shekarun baya. Umma, Husna ce, Hidaya ta faɗa, kuka yana ta cin ƙarfinta, dan ciwo take ji idan ta ji ta ambaci sunan. Baiwar Allah Husna, shekarun jiya wancan ta kira ni ta gaishe ni, tana ta jimamin kishiyar nan da za a miki. Ai yarinya nan tana ƙaunar ki Hidaya. Cewa ta yi ma babu lokaci da sai ta zo ranar ɗaurin auren garin Dutse. Cewar Umma. Wani haushi ne ya ƙara tunnuƙe Hidaya ta ce, Umma, Husna ce amaryar Abdul. Umma da ke zaune a bakin gado ba ta san lokacin ta miƙe tsaye ba tsabar ruɗani. Zanin leshin da ke jikinta ya kunce amma ba ta damu ta ɗaura shi ba. Tana tsaye daga ita sai siket na ciki.
Ta san cewa kishiya ma haka kawai tana bin ƙwaƙwafinka da sanin lagonka, bare kuma ta jikinka da ta gama sanin kai waye, me kake so, menene baka so, me yake saurin ɓata maka rai, wani shiri gare ka yau, wanne kake da shi gobe. Ta san cewa tare da Husna Hidaya take haƙa ramukan sirrinta kuma take binnewa. Idan kuwa haka ne, to sun kaɗe har ganyen su domin sun yi shuka a idon makwarwa. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni